Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. A yau, 'yan uwa, bidiyon mu za mu nuna yadda za ka ɗauko abin da za ka ɓoye wasu hotuna naka da kake ɗaukowa wajen ɓangaren editing da za ka yi ɗauka, ko kuma yadda ake ɓoye wani abu a cikin bidiyo. Kama daga in ka shiga ɓangaren bidiyo, ko in ce gallery ɗinka na hotuna, ko wasu bidiyo da baka so mai kallon bidiyon ka ya gani, za mu nuna yadda za ka ɗauko wannan abun insha Allah cikin nasara. Shi sa muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa samun damar ganin duk wani bidiyo da muka ɗora a wannan tasha. Kada ku manta ku taimaka ku rarraba mana wannan bidiyo a sauran kafafen sada zumunta da muke. Idan ka fara kallon bidiyon, ka daure ka je ƙarshe domin samun damar ganin duk wani abu da muka nuna a ciki. Yanzu sai mu shiga cikin bidiyon. Yan uwa, kamar yadda muke faɗa muku, za mu nuna yadda za ka ɓoye wasu hotuna naka ko kuma wani bidiyo ko ma wani abu dangane da bidiyon ka. Idan wani yana kallo, so za ka kawo wani duhu ka sa a wurin, ko abin da ya kama da lalata dai abin wanda shi wanda yake kallon bidiyon ka ba zai fahimci menene ma a wurin ba. Da haka muna roƙon wanda bai mana subscribing ba, don Allah ya daure ya taimaka ya mana subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun damar ganin duk wani bidiyo da muka ɗora. Yanzu bayan ka shigo KineMaster, za ka taɓa wannan plus. Bayan ka taɓa, za ka taɓa wannan 16.29. Bayan ka taɓa, ka shigo cikin ainihin farfajiyar a editing kenan. So da farko dai, abu na farko da za ka fara yi, don ba abin da zai ɗoru a nan gurin sai foto ko kuma bidiyo. So abin da za ka taɓa media kamar haka. Bayan ka taɓa media, to ɗan uwa, kamar yadda kuke gani a nan gurin, wannan su ne a wurin bidiyo ɗina da kuma hotuna kamar haka a yanzu da ban lulluɓe ba. So amma idan na shiga wani guri, dole zan ɓoye bidiyo na in ina buƙata ko kuma hotuna na. Da haka bari in ɗauko bidiyon da nake so in ɗauko. Nan shine bidiyo na da na yi a nan wurin, so zan ɗauka guda ɗaya. So bayan na ɗauki bidiyo kai tsaye, already shi wannan kenan. So zan sake komawa domin ɗauko hoto, kamar misali ko ma ba hoto ba, zan taɓa layer. Bayan na taɓa layer kamar haka, so abin da za ka yi, za ka ga ga su nan jeri abubuwa ne guda biyar a wurin, ga su nan a kan layer bayan ta fito haka. So na farko abin da za ka je ka ɗauka, wannan shine effect. Wannan effect shine gurin da za ka ɗauko wannan duhu-duhu da ake karewa na bidiyo. So za mu taɓa kan shi haka. Bayan mun taɓa, zai kawo mana. Idan baka yo download ɗinsu ba, za ka ga iya waɗannan, iya wannan ne kawai na saman nan, kamar yadda kuke gani na taɓa shi haka, shine kun gan shi. In ka taɓa shi, shine zai fito maka da guda biyu ga su nan a gefe. Na farko dai, ko ka ɗauki na farko mai duhu-duhu, ko kuma ka ɗauki wancan yana da duhu-duhu amma zai ɗan rina maka bidiyon ka haka. So bayan ka taɓa kan shi haka, yanzu in kuka duba za ku ga kan bidiyo na gashi nan ya yi duhu-duhu. Kun gani? Na kau da shi, amma kuma sai ka zo ka taɓa setting nan, setting kenan. In ka taɓa, zai baka damar ƙaro power shi kamar haka. Kun gani? Yanzu na ƙaro power shi wannan kenan. So kun ga yadda abin zai kasance. Yanzu ba wanda zai ga fuskata, ballantana har ya gama me nake yi ma a bidiyon. So wannan ita ce hanyar da za ka a rufe wani abu da kake da shi a bidiyonka ko wanda ba ka so masu ganin bidiyonka su gani. Kun gani? Ko da na kunna, gashi dai zai ta motsi, amma kuma ba za a fahimci menene a gurin ba ma gaba ɗaya.
So ina buƙata kuma ni ba irin wannan kalar nake so ba, so zan kuma taɓa effect ne. Zan ga su nan ni kala kala ina da su. Ka gane? So insha Allahu dai wannan kamar yadda kuka gani, kun ga shi kuma wannan, kun ga yadda zai wa bidiyon ka. Zai iya lalata ma bidiyon ka ma gaba ɗaya. Kun gan shi gaba ɗaya saboda yana da matuƙar nauyi. Ba zai ma ba bidiyon naka ma a ya samu damar abun nan ba. Kun gani? So wannan kenan. To ga su nan dai suna da yawa gaskiya, kamar ma dai in ce ba su da adadi a nan, sai wanda kake buƙata ko kuma kake da ra'ayi kake so za ka iya sakawa. Da haka 'yan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Zuwa bidiyo na gaba insha Allahu za mu nuna muku gurin da za ka je ka ɗauko duk irin wanda kake ra'ayi domin ka sakawa a bidiyon ka in kana da buƙata. So da wannan muke cewa da Allah kada dai ku manta da subscribing, ku yi mana liking, ku tura mana shi sauran kafafen sada zumunta da kuke yi. Wassalamu alaikum, sai mu tara a bidiyo na gaba. Bayan ka gama za ka yi export ɗin bidiyon ka, sai ka taɓa nan kamar haka, sai ka yi export, shikenan bidiyon ka.